25 Hausa TV Online ke gabatar muku da shirin su na musamman mai suna Duniyar Fasaha a Yau. Shirin Duniyar Fasaha a Yau shiri ne wanda yake duba akan wanda suke da fasaha a faɗin duniya. In yayi duban, sannan ya ba ku labarin irin baiwar da Allah ya ba su. A wannan shirin na wannan lokaci zai magana ne akan Nura M Inuwa. Shi ma yana ɗaya daga cikin masu fasaha a ɓangaren masana'antar Kannywood, wanda Allah ya hore masa ilimin yin waƙa, kuma waƙoƙinsa sun samu karɓuwa 100%. Sannan mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda a wannan sati da muke ciki ya samu mabiya, a followers kenan, a Instagram ɗinsa miliyan 1. Yanda 'yan masana'antar Kannywood zuwa ɓangaren mawaƙa da makiɗa da masu fitowa a cikin shirin fim, ma'ana jarumai kenan, dukkaninsu sun nuna farin cikinsu 100%, kuma sun yi bayanai na nuna farin ciki mara adadi a kafafen sada zumunta. To, mawaƙi Nura M Inuwa kenan wanda ya samu followers 1 miliyan. Ka san samun followers 1 miliyan ba ƙaramin masoyi ba ne, ko kuma ba ƙaramin wanda yake da jama'a ba ne yake samun wannan abun a Instagram. So wannan dalilin ne yasa 'yan masana'antar Kannywood ɗin da ɓangaren mawaƙa da ɓangaren masu shirya fina-finai suka taya shi murna matuƙa. Sannan wannan fili na Duniyar Fasaha a Yau ya samu nasarar zantawa da wata jaruma mai shirin tasowa a masana'antar wadda ake wa laƙabi da Rahama Adam, kuma ta tabbatar da wannan fili ita kanta tana nuna farin cikinta ga mawaƙi Nura M Inuwa sakamakon wannan followers ɗin da ya samu na 1 miliyan. Kuma wannan fili ya tambaye ta cewa ko me dalilin da yasa take ƙaunar mawaƙi Nura M Inuwa. Ta tabbatar da wannan fili mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya iya waƙa kuma ya iya mu'amala. Don ba ta mantawa akwai lokacin da ta je ganinsa kuma ya karɓe ta hannu bibbiyu. Da ya karɓe ta hannu bibbiyu, wannan dalilin ya sake sawa ta ji tana ƙaunarsa 100%. So wannan dalili shine ya sake jan ra'ayinta akan mawaƙi Nura M Inuwa. Hakikanin gaskiya, mawaƙi Nura M Inuwa ya samu shaida sosai daga wajen al'umma, yanda suke ta tabbatar da kirkinsa da kuma rashin girman kai da kuma sauraron mutane a duk lokacin da suka je wajensa. Sannan su kansu, kamar yadda muka gaya muku, 'yan masana'antar Kannywood ɗin su kansu sun nuna farin cikinsu wanda ba zai misaltu ba, don a kafafen sada zumunta tun daga kan Facebook, Instagram sun nuna farin cikin sakamakon wannan followers ɗin da mawaƙi Nura M Inuwa ya samu na 1 miliyan. To, hakikanin gaskiya mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne jajirtacce wanda ya haɗu da ƙalubale kala-kala a rayuwa, amma gashi ƙalubalen ya zame masa nasara, duk da duk mutumin da aka ce ya yi haƙuri a bisa halin da ya tsinci kansa, ma'ana kenan Allah ya jarraba shi ta ɓangarori da dama kuma ya ci ribar jarrabawar. Wannan fili na Duniyar Fasaha a Yau ya wa mawaƙi Nura M Inuwa fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake shi da taimakonsa, ya kare shi da karewarsa, ya ba shi kulawa da kulawarsa, ya zame masa jigo tun daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshe. Dan wannan fili na Duniyar Fasaha a Yau ya samu nasarar kewayawa cikin al'umma domin tattaunawa da su, kuma al'umma sun tabbatar da cewa sun ji daɗin wannan abu da ya samu mawaƙi Nura M Inuwa na samun followers 1 miliyan da ya yi a Instagram. Mawaƙi Nura M Inuwa kenan, mai dubun masoya kuma mai dubun magoya baya, wanda mutane suke alfahari da shi.
Babu dare babu rana. Muna fatan dai wannan nasara da mawaƙi Nura M Inuwa ya samu ta ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To gashi mun ɗauko zance kuma lokaci yana ƙoƙarin yi mana halinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin mawaƙi Nura M Inuwa, yanda ya samu yabo daga wajen al'umma ta kowanne ɓangare. To kamar kullum dai, ni ne naku Darakta Bashir G Sharif da na shirya wannan shiri na Duniyar Fasaha a Yau a tashar G25 Hausa TV Online. Wannan shiri dai na Duniyar Fasaha a Yau shiri ne wanda yake ba da labari akan masu fasaha, kuma wannan shiri ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko cin mutuncin wata. An samar da shi ne domin a baku labarin masu fasaha wanda suke faɗin duniya. Muna fatan masoyanmu wanda suke faɗin duniya su ci gaba da bibiyar wannan tasha mai suna G25 Hausa TV Online. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta, ku kasance da shirinmu a koda yaushe mai suna Duniyar Fasaha a Yau.